Kowa so yake kai dancing to his tune, ya kaɗa maka ganga kai rawa daidai da irin kiɗan shi. Ina fata an gane. Amma ba shi cikin tsari jama'a a ce ɗan sanda ko mobile police ko soja ko kuma Road safety ya ce maka yi parking ko sa seat belt ko kuma ina kaza, ka faɗi bakan magana, ko kuma ka ce ba za ka yi parking ba, ko kuma a ce ka yi parking ka kafe a nan kana jiran a zuwa abin nan. Saboda haka ya kamata jama'ar mu kanku ya waye akan waɗannan abubuwan. Na'am, duk abin da ya saba dokar Allah ba za mu bi shi ba, ba za mu bi shi ba. Amma abin da bai saba dokar Allah ba fa, su ne muka yi muku darasi na musamman a wannan wurin. Ku je ku saurari kasusuwan mu demokuraɗiyya. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. Sannan wannan ya yi tambaya dangane da rushe a gidan Muhammad Yusuf da sauran abubuwa wai da aka wawashe na dukiya da sauransu, ko wannan yaya yake a shari'a? Ai yaƙi ne ya tayar, aka kuma tayar mishi da yaƙin. Shi ma da ya yi nasara haka zai rushe waɗanda ya so ya abin nan da gidajensu da masallatansu da hukumominsu da makamantan haka. Don haka implication kenan na yaƙi dama, ko ka ci ko a ci ka. Idan ka ci, ka ci, ka ci abin da wannan da ka ci ya mallaka. In aka ci ka, an ci ka, an mallaki kuma an ci abin da ka mallaka. Ina fata an gane wannan. Iyakar wannan magana kenan. Don maganar daga ƙarshe na cewa to yanzu misali za a iya dawo da iyalan shi wannan wuri da sauransu da makamanta. Yanzu waye zai fito ya identifying kanshi ya nuna cewa shi iyalin Muhammad Yusuf? Sirikin shi zuwa ya ce gashi gashi, ya kai kanshi zuwa ga shehu, shehu ya ce mishi a ya kai kanshi zuwa ga 'yan sanda, nan take suka harbe shi. Haka ne ko ba haka ba? Mahaifin matar shi. Eh, na'am.
A yan uwa, ku yi haƙuri, duk da cewa malam ya ɗauko bayanai, ina son a ɗan bani dama in ce wasu abubuwa dangane da wannan.
Na'am, bismillah.
Saboda Allah maɗaukin sarki yana cewa wala yunabbi'uka.
Na'am, mithlu khabir.
A makonni 2 ko kwana 10 akwai wanda ya samu kansa a Maiduguri a cikin ku? To kun ga kenan kusan gaba ɗaya in dai gani da ido ne, kusan ni ne kaɗai zan iya cewa zan iya baka shaidar abin da ya faru a Maiduguri.
Na'am, mako 3 da ni da suka wuce ina Maiduguri.
To na'am.
Na'am.
Bayan dawowarka abin ya faru.
Na'am, haka.
A hakikanin gaskiya ya uwa, wannan zan sake cewa Allah ta'ala ya saka mal alkhairi. Wannan haɗuwa muna fatan za ta wanke zukatan yan uwa, domin da yawa su mutane ba su san menene hakikanin abin da yake faru, kasancewa su suna da nisa da wuri. Akwai wani kwamiti na da'awa da muka samar sakamakon fitinan da'awar da Muhammad Yusuf ya zo da ita a Maiduguri, yana ta jan ƙananan yara matasa da waɗanda suka gajiye karatu ko ma ba su yi karatun ba. Muka sa masa suna Balagul Mubin. Ya zo ya fita ya je jihohi kamar guda bakwai ziyara, mu ma mun bi bayan haka ɗin. To duk inda muka je muna gaya musu ba mun zo muku da wani ilimi da wasu dalilai da suke nuna ɓannar da'awarsa wacce malaman da kuke tare da su ba su da ita ba. Sai dai na kusa yakan fi sanin halin makoci fiye da makoci na nesa. Za mu iya gaya muku wa'insu haƙa'iq waɗanda suke suna shaida ne gata shi karan kansa in yana nan bai isa ya musanta ba, sama da yadda su malaman da suke gaya muku dalilan shari'a na rushewar ɓannan fikirarsa za su iya gaya muku. Akwai wani karatu da muka taɓa yi a Maiduguri, na yi wani ƙalubale, na ce a je a gaya masa in ya isa ya zo baina jama'a mai rantsuwa ya ce haka bata faru ba. Malaman nan Allah ya saka masu alkhairi, kowannensu ya ambaci zamansa da Muhammad Yusuf na wasu shekaru. Zamana da shi ya wuce wannan ne, domin zamana da shi ina lissafa tun daga 1993 muka fara sanin juna da shi, kusan shekara 16 kenan da suka wuce. Mun fara haɗuwa da shi ne sakamakon wata gwagwarmaya da ta taso a ƙasar nan, wacce tushenta, cibiyarta, gidanta har yanzu ba sai na faɗi sunan garin ba.
A faɗi, faɗi malam, faɗi.
Ga mu a cikin garin.
A faɗi ne.
Garin Zaria.
Yawwa, wace da'awa ce?
Ibrahim Zakzaky, wacce yake mata kirari da cewa wannan kira fahimta ce daga Allah, haka kuma amsa kiran wata falala ce da baiwa da Allah yake yi ga wasu daga cikin bayinsa. Sai mu tsimu akan cewa Allah ya muna falala mun bi. Ita ce abin da ya fara sani na da ainihin Muhammad Yusuf. Bayan tafiya ta yi tafiya da duk an bar wancan shirme da bankaura da hauragiya, wanda ko a nan gidanta ma an kashe ta, ballantana a wayan wurare, ko ba haka ba? Dan jagoran tafiyan da kansa kwanan nan ya zo na ce ina mamakin mutum yana cewa karatun boko kafirci ne. Kun ji shi a media yana faɗa. Da ido na na ga mutumin da ya yaga certificate nashi na BUK, har na ji haushi, ina ma da hannuna zai iya kaiwa Sokoto a wancan lokacin, saboda ni asalin dan Sokoto ne, in ɗauko certificate ɗina na secondary school wanda Secondary school a 1988, in yaga ni ma a yi min ihu da kabbara kamar yadda aka yi masa, dan na ga ya zama gwarzo.
Kai ma ka yaga.
To Muhammad Yusuf a karon farko, hakikanin gaskiya, bayan duk barin wa'yancan ɗin, na farko dai duk waɗanda suke cewa wai yayi dangantuwa zuwa ga wasu malaman sunna a baya ko kuma yayi zama cikin ƙungiyar Izala, duk gaba ɗaya ƙarya ne wannan. Babu alaƙa san san sam tsakaninsa da wani malamin ƙungiyar Izala, ballantana wani mashahurin malamin sunna a baya. Sai dai wani abu ɗaya, cewa tunanin kafircin boko asalin mahaifinsa yana da shi, haka ne, amma shi tashin safar na farko na da'awa bai da wannan tunani ne. Akwai lokacin da kai masa ziyara a gidansa, na tarar da shi da wasu matasa guda uku da kowanne sai na ambaci sunansa. Ɗaya daga cikin su ana ce masa Aminu Mai Dala, ana ce masa Aminu Tashe, wanda yana daga cikin wanda wannan ribibin ya haɗa da su hashi ɗin ma yanzu suna tunanin ko ya gudu ko an kashe, Allahu alam. Na biyu daga cikin su ana ce masa Grema Trap, ɗan gidan tsohon SSG mai rasuwa na jihar Borno, ya bar wannan abin ya dawo baya. Na uku daga cikin su ana ce masa Muhammad Sharif, shi ma matashi ne haziki, ɗalibi na jami'a a wancan lokaci, ya watsar, daga baya ya dawo daga da'awar ya sake komawa. Kwana 2 bayan sassautawa wannan rikicin ya kai min ziyara a gida, na tarar da su su uku sun yi wa Muhammad Yusuf ƙawanya, suna ta gwagwarmaya da shi akan boko kafirci ne, haramun ne, ba maslaha gaba ko baya. Shi kuma ya dake akan a'a. Ina zuwa sai ce yauwa, ni ban yi boko ba, ga wanda ya boko, ku je ku tattauna da shi. Na ba su lokaci su zo kofan gidana ranar Talata, suka zo kuma muka yi ta bugawa da su, dukkan su ba wanda ya yadda, wanda wannan abin ya bunƙasa har zuwa waccan hijira ta kanan da aka yi a cikin jihar Yobe har iza wannan lokaci. A taƙaice yan uwa, abin da ya faru a Maiduguri a wannan karo musiba ce, bala'i ne ba ƙarami ba, kuma ba abin da ya jinyo mana shi face sai kaucewa koyarwa Alkur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da yasa na ce haka, Qur'ani cike yake da ayoyin da Allah ta'ala ya yabi ilimi da malaman ilimi. Hadisan manzon Allah ingantattu cike suke da yabon ilimi da malaman ilimi. Ya jama'a, ko da muminai haka gama gari, ko da ba mu san siffarsu ta ilimi ba, hadisi ya tabbata manzon Allah yana cewa ittaqu firasatal mu'min fa innahu yanzur, wani lafazin ya tabassaru bi nurir rahman. Ku ji tsoron hasashen mumini wanda yake mutum nagari mai kamun kai. Jama'a, mu yi taka tsantsan akan wannan, to ai taka tsantsan. Balantana malaman da suka share shekara 20, 30, 40, 10, 15 suna gwagwarmayar da'awar sunna a ƙasar nan tun ba a so har aka zo ana so. Tun malamin sunna yana abin kyama har ya zamanto ina ganin application na matan da suke son shi aure ma in an lulluɓe shi da shi za su iya lulluɓe shi saboda ƙaunar sunna da ake yi, ko ba haka ba? Ta kai gaba daman ka bayyana sunna suka dage, amma Allah ya makantar da su, ya kurmantar da su, ya toshe zuciyarsu, su kasa fahimtar gaskiya gaba ɗaya sai mutum ɗaya. Duk yabon da Allah ta'ala ya ma malaman nan ya zama duk mutanen banza ne, har yana cewa fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun, alhali mutanen banza ne sai mutum ɗaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana gaya mana wa'annan su suke gadon annabawa da manzanni, duka muwatsar mu ce sai mutum ɗaya. To sakamakon saba ma wa'annan sahabban manzon Allah ga matsayinsu da manzon Allah yake cewa game da su, ku ƙyale su. Yace fa wallazi nafsi biyadi law anna ahadakum anfaqa misla ahadin zahaba misla uhudin zahaba ma balaga mudda ahadihima wala nusifi. Sai ga su sun zo saboda saba wani umarni ɗaya na manzon Allah, ba da gangan ba fa, ba da taurin kai ba, iya fahimta ce ta jagoransu a wannan lokaci. Mai Allah ya jarbe su da shi a Uhudu sanannen abu ne da Qur'ani ba mu labari a Suratu Al Imran. To ta ya za a yi duk waɗannan abubuwan Allah ya ta'ala ya ambata su kuma mu saba musu mu zauna lafiya? Mutanen nan a ce gaba ɗaya mutanen banza ne, a ɗauki mutum ɗaya wanda bai da gashi Malam Aminu na ambata muna abin nan nashi na karatu. Saboda haka wannan abin da zai ƙara nuna mana yadda da amincewa da malaman sunna. Ba an shirya wannan zama ba ne don tozarta Muhammad Yusuf, domin al'amarinsa ya riga ya wuce, yanzu yana ƙarƙashin mashi'a ta Allah. A bisa aqidat ahlus sunna wal jama'a ba za mu ce kafiri ba ne, dan wuta ne, khalidan mukhalladan fin nar, la. Mu dai mun san cewa ya tafi akan tunane da fikira da take ba daidai bace ba, kamar yadda malam ya ambata. To malaman nan da suka dage suka yi ta ambata mana cewa haka aka dinga suka su da cewa hasada suke yi, sun ga ya taso yana da jama'a, 'yan gwamnati ne, suna gudun mutuwa, suna son duniya. Yau ga gaske su ta bayyana, yau ga gaske su ta bayyana. Shata ɗan jihar Katsina ne. Ba wai ina so in kafa mana hujja da maganar Shata a addini ba, amma malamai magabata suna kafa hujja na maganganu irin su Imrul Qais a cikin littattafansu inda ya dace da abin da suke so. Shata ya taɓa cewa iyan Zazzau ne ko menene ya ce zai zama sarki, ko shine ko menene lokacin yana mene iyan birni ne ko menene ya ce nace zaka zama sarki, sai aka ce zancen giya ne yayi. Lokacin da ya zamanto sarki ya ce to ga zancen giya ya zo daidai da na malaman birnin Zazzau. Ba haka ya faɗa ba a waƙarsa? Mu ƙara suka da malaman da Allah ta'ala ya bamu.
An shirya wannan ne don a wanke maka tunaninka, karka ɗauki cewa wani gwarzo ne ake faɗa da shi, kuma don a kawar da sake zuwan wa'yansu su je su nasa ƙwaya-ƙwayin da za su sake ƙanƙashe irin wannan mummunan fikira. Gata a tarihin da'awa ba a taɓa samun da'awa da take akan manhaji na gaskiya ba, kuma Allah ya tumɓuke ta gaba ɗayanta da jagororinta da gidan. In ka san markazin Muhammad Yusuf, wata 2 da ya wuce a baya, billahi azim, idan ka je ka gan shi a yau sai ka zubar da hawaye. Mutane samari gwaraza sama da mutum 3,000 aka kashe a wannan wuri, banda na cikin gida da harsashi zai je ya afka musu, banda mutanen da aka riƙe su a gida ba shiri suka zauna kwana 4 ba fita. Wani yana cewa makocinsa ne ya auno masa gero a hannu, suka dafa a cikin ruwan zafi, suka sa gishiri, suka ci shi da iyalinsa. Mutanen sun yi ta addu'o'i. Yaran Muhammad Yusuf tare da shi sun yi ta alƙunutu sama da wata ɗaya. Allah ya la'ani mara gaskiya, Allah ya tsine ma malaman gwamnati, Allah ya halaka su, Allah ya dammara su, Allah ya kare barko guda ɗaya. Sun lissafa malamai sama da 100 da wani abu cewa sai an ɗauki rayuwarsu sannan ƙasa za ta zauna lafiya. Abun mamaki, duk alaƙanmu da Muhammad Yusuf, sunana ne na farko akan haka ne. So uku suna yunkurin zuwa gidana akan wannan ne. Su malam kan tuntuni ba magana, in an kama na Maiduguri, a kama na duk wani malamin sunan da ka sani, sun yanke masa hukuncin jininsa ya halatta. To kaga ga yadda al'amari ya kasance. Idan kuka dubi yadda gawar Muhammad Yusuf ta kasance, na tabbata za ku ƙara jinjina ma malaman suna irin Malam Ja'far Mahmud Adam. Mutum 100,000 nawa suka halarci jana'izarsa? Takwara nawa aka yi masa bayan mutuwarsa? Addu'o'in alkhairi nawa aka yi masa? Kullum ba a mantawa da shi. Duk ranar da ka ji kasa ɗinsa za ka ji kamar yanzu ne. Amma ku duba yadda wannan mutuwan ta kasance. Kwakwalwar mutum a zube, kayan cikinsa a zube, jikinsa kaca-kaca, an ɗauke shi an ji an kai shi a mutuwari, ya kumbura ya fara wari, an ɗauke shi ba a san inda suka tafi da shi ba.
Ba wanda sallace shi.
Saura ka yan uwa, mu mai da hankali. Wannan abubuwan da suka faru, shi kansa surukinsa ɗin wanda ya ta ƙoƙarin kare shi a wa'yansu lokuta a baya, ya kai kansa kamar yadda malai ambata, nan take aka harbe shi. Wannan ba tatsuniya ba ce. Gidansa ba ma gidan da ya bai Muhammad Yusuf ba, aka je aka rushe shi ya zamanto fili, kuma gwamnati ta yi revoking ɗin shi. Kazalika wancan inda ya bai Muhammad Yusuf, baya an rushe, an tona ƙaton rami, an bindiga wakin da yawa daga cikinsu, shi ma gwamnati ta sake ƙwace wannan wuri. Saraka zancen yanzu ina matansa, ina 'ya'yansa, a mayar musu kaza ko kar a mayar musu kaza, sai da ya zamanto ko kofi mabiyin Muhammad Yusuf yake mallaka a Maiduguri, sai da ya ɗaga shi ya sa shi kasuwa domin sayarwa, sai dai wanda ba a saya ba. Sun tara kuɗaɗe sama da naira miliyan 70 da wani abu, da bakin sa yake faɗa kafin barinsa duniya. Ina wannan kuɗin yake? 'Ya'yansu da sauransu da suka bari, ko da suna nan da rayuwarsu, an kashe mazajen, abin da za su gada matan da 'ya'yan ma babu tukuna. Ƙarshen da'awar da dole aka ambata mata da cewa ƙarshen alewa iyakacin tika-tika Allah ya sa.
ƙasa, tek. Allah ya kiyaye. Malam Ibrahim, idan na fahimce ka, ka yi wani tsokaci akan cewa da kai da Muhammad Yusuf ya tabbata kun bi tafiyar Zakzaky. Haka ne?
Gaskiya ne.
Allah ya kiyaye. Rigiji gabji. Kun ji Malam Ibrahim da ya ga wani ya yi shahada ya ga certificate ɗin shi, shi ma sai da ya burin ina ma yana kusa da nashi certificate ɗin shi ma da ya ga. Ashe ya tabbata kenan da a Zakzaky ta samu kanta a wani lokaci dangane da yaƙi da karatun boko kenan ita ma ko?
Na'am.
Haka ne, Allah ya kiyaye. Na'am. To. Wai shin da gaske ne Muhammad Yusuf ya taɓa yin tafsiri a masallacin Indimi a Maiduguri?
Na'am, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Babban imamin wannan masallaci a wancan lokacin, Malam Abubakar Adam, yana nan da ransa har yanzu. A lokacin da yake imami a wurin, ya jinyo mu, ya bi mu har a gidaddajin mu cewa mu zo mu dan bada gwargwadon gudunmuwar abin da Allah ta'ala ya sanar da mu lokacin darussa da kuma fi huɗuba da makamantansu don raya masallacin. Ya ce domin a ƙarfafi abin da Malam Ja'far yake zuwa yake yi duk shekara da kuma lokuta daban-daban daga Kano ya je har Maiduguri. Wani lokaci ya kira ni ya ce ina son in tambaye ka tsakaninka da Allah. Na ce insha Allah zan gaya maka. Ya ce karka yaudare. Na ce haba malam, akwai yaudara tsakanina da kai? Ya ce abokin nan naka ya bar shi akwai bai bari ba? Yana nufin Muhammad Yusuf. Na ce malam, ya kawo wannan tambayar, shi'a ya taɓa yi? Ya ce eh, da ɗan shi'a ne. Na ce iya sani na ko lokacin da muka bi Zakzaky mu ba shi'a muke yi ba. Mu ya kira mu ne akan a zo a yi gwagwarmaya, a yi kundumbala, a yi ɗauki ba daɗi, a yi gwagwarmaya a kafa daular musulunci.
Akan wannan lokacin da kuma malamai suka hango shi, suka hararo, dama duk musiba in ta darka ko al'umma malamai suke gane ta, jahili ba abin da zai iya ganewa. Lokacin da Karuna ya yaudari mutane, su waye suka gane? Su jahilan cewa suka yi ya laita lana misla ma utiya Karun innahu lazu hazin azim. Su waye suka ce musu a hirɗinku? Wa qala allazina utul ilma wailakum thawabullahi khairul liman amana wa amila salihan ila akhir ayat. Saboda haka lokacin mu ba shi a muke yi ba, mun bi shi ne akan wannan da malamai suka ce shi a ce, muka ce to ga kayanka. Ya koma can yayi ta abubuwan sa har zuwa lokacin da shi ma Allah ya tona asirinsa. Ta ce saboda haka iya sani na da Muhammad Yusuf yanzu baya shi'a, kuma yana da basiran karantarwa, a bashi dama. Aka jinyo shi daga free hutuba da nasihohi har aka shirya jadawalin darussa. A lokacin aka bashi tafsirin Alkur'ani, ya fara yin tafsirin Alkur'ani. Ko da yake Sahihul Bukhari aka bashi, Sahihul Bukhari ya fi karfinsa sakamakon dawowar Imam Madu Mustafa daga jami'ar Madina. Shi kansa Muhammad Yusuf ya je same shi, ce gaskiya ni ban karanta Sahihul Bukhari a wurin kowane malami ba, jurin jan sanadin ma aiki kafin fassarar ma aiki. Saboda haka gashi ka karɓa, kai da dama koyatul hadith, ka je ka karanta ka zo. Ya bashi, sai ya koma tafsirin Alkur'ani, wanda shi ma ci da ƙarfi ne. Gashi dan uwa yana ambata mana Jalalai ne kawai ya karanta. Malamin da yayi karatun a wurin sa yanzu yana nan dare ya gaya mana cewa kwata kwata ba su wuce aya 40 da wani abu cikin Suratul Baqara a Jalalai ne. Ko an sauke maka Jalalai tun daga farko har ƙarshe, tarjamatul harfiya ce. Baka yi saka yi jara'a ka je ka ce ka zamanto mufassir ka dinga yi wa mutane tafsir ba. To wannan shine ya fara tafsir a masallacin Indimi. A haka din dai ana ta bugawa kame kame. Abin da ya tabbata, yakan je ya sa kasusuwan Malam Ja'far na tafsir, daidai ayoyi ko surorin da yake son ya tafsir a wannan rana din, ya zo ya ambata abin da yake son ya ambata, ya buga misalai da hikimomi da Allah Ta'ala ya bashi, wanda lalle an shaida yana da hikiman magana. Wannan kuma ba wani abu ba ne in mutum baya akan gaskiya. To wannan lokacin da ya bayyana da wa'annan tunane-tunanen kuma aka zo aka dakatar da wannan darasin nashi. Amsar ita ce eh, ya taɓa yi, amma ga salon abin da ya faru. Wallahu a'lam.
Ta rigiji gabji, waƙa bakin mai ita. Wani mai tambaya cewa ya shin wai Muhammad Yusuf yana tara matan mutane suna haddar Alkur'ani da hadisi sun bar mazajensu ba da izini ba? Wassalam. Tambaya ce wannan. Na'am.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kar ku yi mamakin me yasa tambayoyin na ƙarshe malam ya wajahantar da su zuwa gare ni, saboda babu wanda ya sauran tsawon lokaci tare da shi har zuwa abin da bai wuce watanni 11 zuwa shekara 1 ba. Ya yanke mu alaka da dukkan wani malami ko wani ɗalibi a Maiduguri wanda baya akan tunaninsa illa sai ni kawai. Saboda me? Saboda a wancan lokacin yakan amfana da zuwa ya karɓi littattafai a wuri na mu tattauna wasu matsalolin ilimi, amma daga ƙarshe ya zo ya ce musu ni ɗalibinsa ne, kamar yadda ya karyata karatun sa wurin Malam Jafar, ya karyata abin da suka yi da Malam Hudu, ya karyata dukkan abin da suka yi a zama na Madina da makamantansu. To wannan abubuwan da suka faru ya sanya mabiyansa a wurare da daman gaske suna ɗauko mata suna zuwa da shi. Bari in ambata muku wani abu mai matuƙar ban mamaki ya 'yan uwa. Akwai wani ɗalibi ɗan uwa, yanzu in kaga haɓarsa ko sabon dutsen guga zai ƙyale shi, dan ba gaimu ko ɗaya. Ɗazu nake ko jiya nake gaya malam, nace malam, yadda ka san Maiduguri da in ka je zaka ga gemu kaman zai taɓa ƙasa a gabanka, yau in ka je sai kai kaman ka zubar da hawaye. Musiban Muhammadu Yusuf ne ya jinyo ta, aka sanya karan tsana, mutane suka yi ta aske gemunsu. To wannan ɗan uwan yana da mata, yana karatu a wurina, ya jinye koma wurin Muhammad Yusuf. Suna da rigima da matan tashi, kuma shi ma'aikacin gwamnati ne. Sai ya zama yana kawo masa ƙaran mata. Daga ƙarshe ce masa wannan matan taka ba ta son Allah, je ka sake ta. Ya ce na'am malam, ya je saki matan. Matan nan bata gama idda ba ya jama'a, wani kuma ya fito ya ce gaskiya matan nan yana son ta. Muhammad Yusuf ya ce masa je ka aure ta. Aka ɗaura auren wannan mata a cikin idda. Wancan mijin ya je ce to, ya zo ya ɗauko ashar manya-manya. Kun san ashar aiko zagi, ya dannawa Muhammad Yusuf, har kotu suka shiga da shi. Billahi azim yana nan da ransa a Maiduguri har yanzu shi wannan ɗan uwa ne.
Shi ɗin da ba yana cikin tafiyar
Yana cikin tafiyar, sakamakon wannan ɗin ya bari.
Ya danna mai ashar.
Ya danna mai ashar ya bari. Wannan ya yan uwa ya yi daidai da wani ɗan uwan a Sokoto. Nayi da su cewa tafiyar Zakzaky ta zama shi a su bari, ya ƙi bari. Ana zuwa ta'alim, sai aka fara karantar da shi a gadan-gadan kamar yadda kuka sa al'amari ya juye. Aka fara karantar da falalan nikahul mutu'a. Ana yi, ana yi, ana yi kullum. Akwai wani ana ce masa Malam Abubakar Abdullahi, wanda shine wakilin Zakzaky a wancan lokaci kafin a cire shi a sanya Malam Kasim Rinin Tawaye. Sai ainihin a wata rana shi wannan dan uwan ya tafi Kano wurin sayan kaya da yake sayarwa. Matarsa ta je wurin ta'alim, dama ya ce a hirɗin ko bana nan Litinin da Alhamis karki tsallake ki je. Ta je, sai aka faɗakar, aka Nuna falalan nikahul mutu'a, sai ta ga ita ma falalan nan yau ya kamata kar a sha da ita. Bayan an fitar, ita ma sai ta samu wasu samari guda biyu, sai suka dan mutu'anta a gefe ɗaya. Bayan da ainihin mai gidan ya dawo, farkon abin da ya fara tambayar ta, "Kin je ta'alim yau?" Ta ce, "Yauwa, da kyau. Ya me ya faru?" Ta ce, "Ka ai yau ta'alim yayi kyau, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, yau falalan nan mu ma ayyo ba a bar mu baya ba." Ya shiru ya ce, "Me kika ce?" Sa falalan nan mu ma yau ba a bar mu ba, ban gane ba, yi bayani. Sai ai yau malam yayi bayanin falalan mutu'an nan kaza kaza, ni ma na ga kai yau ya kamata da ni da kai mu samu. Haka muna fitowa akwai wasu 'yan samari guda biyu, ya ce to, ya ce Zakzaky ya ci kazar kazar kaza, daga yau ba za a sake zuwa talim din ba. To shine abin da ya faru da wannan dan uwa din, ya daddanna masa ashar, haka je har kotu. Ƙarshe dai al'amarin ya zo zama rigima. Mamadu sai sake kiran shi wancan din cewa je ka sake ta, don ya ga ya zama rigima, ya je sake ta. Wanda yanzu abin da yake akwai, an gama shiryawa, ta sake kuma wurin tsohon mijin nata. Wannan fitinan da ta taso, gemun sa ina ganin alal akalli ni dai a nan ban ga mai gemun wannan uwan ba, kamar yadda kai ka san shi malam Makinta, gemunsa da saje gashi nan ya cika sosai, amma shar gaba ɗaya aske shinsu. Idan kuka je kuka ga musibar da wannan abin ya haifar a Maiduguri, wallahi za ku yi mamaki. Innocent mutane waɗanda aka kashe su saboda an gansu da gemu. Lalle abin da aka ambata cewa cikin tambayar da malam ya ambata, lalle ta faru a Maiduguri. This is because an ɗauko sojoji ne sababbi daga jihohin kudu aka shigo da su Maiduguri, wanda armotan nan kusan guda 10 fa aka kai Maiduguri. Sojoji an abin reinforcement har an sake ɗauko 1800 daga Kalaba kan su shigo Maiduguri ne aka gama aikin. GOC musamman da kansa ya je Maiduguri. Yaƙi fa ya'yan uwa aka yi gadan-gadan fa, yaƙi aka yi gadan-gadan a Maiduguri. To wannan ya sanya a lokacin sojojin ba sa iya differentiating tsakanin wane ne wannan, gemu ko suke lura da daga wando. Sun gudu sun shiga jama'a wa'yansun su. To saboda haka sai zamanto aka dinga kashe wa'yansu mutane. Akwai wani dan uwa da ya taba zama a gidana, wani ɗaki da na ba shekarar sa 2, yana sai da gwanjo. Ya fita ya rataye kayan gwanjonsa, fitowar da zai kan hanya suka haɗu da wayannan. Suna ce masa kai, juya da zai da gudu, suka tsammanin shi ne, suka harbe shi nan take. Ba abin da ya halakanta shi da wayancan. To kun ga wayannan abubuwan suna daga cikin musibun da tafiyar sa ta bari. Aka yi ta mitin mitin, wanda har kwana 2 kafin zuwan mu a nan ranar Litinin sai da muka yi mitin da shi gwamnan, aka sa dokoki da hanyoyin da za a bi don tantance wanda yake ciki da wanda baya ciki. To wannan mutanensa sun lalle hakika sun ɗauko matan aure daga wurare da yawa, inda ya fi kowanne yawa shine daga jihar Bauchi, kuma kusan mace da ƙananan yara 121 zuwa Maiduguri, wa'yansu daga Katsina, wa'yansu daga wurare daban-daban, matan aure da 'yan mata marasa aure, da sunan za a je a yi karantar da su karatu, sun tara su a Maiduguri. Me dalilin su? Me dalilin su? Ko me dalilin su? Ba dalili ba ne na shari'a. Wallahu a'lam.
Allah ya kiyaye. To jama'a, saboda yadda lokaci ya taho, za mu yi ƙoƙarin karkarewa insha Allahu ta'ala. Kafin mu koma wurin Malam Aminu Gwandu, Malam Musa Sahabi, a Zaria kake, kuma kana daga cikin waɗanda suke karantar da maza da mata da yara da manya da 'yan islamiyya da makamantansu. Sannan kana daga cikin masu karantar da hadda Alƙur'ani da kuma alƙalai na ainihin gasar karatun Alƙur'ani. Me za ka ce game da waɗanda suka nemi kawo wannan ainihin da'awa da wannan aƙida wannan garin, kuma wanne hali ne a iya saninka suke ciki? Bismillah.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To gaskiya, kamar yadda malam ya saka ni a jeren giyar waɗanda za a yi zaman nan da su, a ƙarshe maganar da ya ɗinna ita ce kawai na fahimci hikimarsa a kan haka. Lallai matasa da ke nan Zaria, kamar yadda ɗazun muka ambata dangane da wannan fitina da ta taso, Allah ya taimake mu. Ni dai ban san wani mutum ɗaya da ke kan wannan tsari na irin wannan tafiya ba da in na gan shi zan ce gashi. Kuma ina faɗin wannan tsakanina da Allah ne.
Allah bai sanya ma wannan da'awa karɓuwa a nan Zaria ba. Kuma na san mutane shaidu ne na nan Zaria, ko da ake ganin Zakzaky na nan Zaria, amma ban san wani gari wanda ya kai matsayin gari da ake ganin gari ne a Najeriya ba, sai da ya zan in dai na je to na san 'yan shi'an da ke cikin garin sun fi na nan Zaria. To ni wannan fitina da ta taso da yadda na kalle ta, asali an fi wajahar da ita zuwa ga masu dangantuwa kai tsaye da Alkur'ani, don mafi yawan waɗanda suka shiga cikin wannan harkar galibinsu alarmomi ne. Jiya akwai ɗayan cikinsu ya gaya min aƙalla akwai mutum 200 da wani abu wanda ya san mahaddata Alkur'ani, amma da an kashe su, kuma hadda ba wai hadda ta wasa ba. To jama'ar musulmi, ni dai na taɓa faɗi a wurin nan ga matasa cewa ƙur'ani kam gaskiya ne, kuma da yawa magabata sun ce shi ake fara ko shi ya kamata a fara karantar da mutum ko a gina iliminsa a kai. Amma an tambayi Al'imam Malik game da haddatar da yaro ɗan shekara 7 ƙur'ani ya haddace, ya ce ni ina ganin rashin dacewar haka. Imam Malik fatawarsa kenan aka haka. Me yasa? Saboda kun ga Abdullahi dan Umar an ce ya shekara 8 yana hadda Suratul Baqara, dan sai ya fahimci ma'anar. Sufyanu Thauri wata magana da yi wadda ni ita ce ta tsaya mun kuma take bani sha'awa kan irin matsalolin nan na alarmomi, shine wannan aya wata ran da ya ja sai ya ce tana ba shi tsoro. Qul ya ahlal kitab lastum ala shay'in hatta tuqimu Taurata wal Injil. Ya ce abin da ake nufi da iqamatuha shine fahimtarta sai kuma aiki, amma ba karatun ba. Imamu Ɗarɗushi shekararsa 530 da barin duniya, a shekararsa 500, watan bayan hijira da shekara 530 ya rasu kenan, yau rabon shi da duniya kusan shekara 900. Yi wata magana ƙarƙashin ayan nan, wa minhum ummiyuna la ya'lamuna alkitaba illa amaniya. Ya ce ma'anar amani a nan shine tilawatu ha kawai. A cikin Yahuda akwai jahilai, ba abin da suke sani na abin da Allah ya saukar musu na littafinsu illa amaniya. Sun dai iya karantawa amma ba san ma'ana ba, ba kuma su fahimtar ma'anar. Wallahi waɗannan mutane taso wasu an samu matsala. Kun ga kamar yadda Imamul Qurtubi ya ce a ƙarƙashin hadisin nan da ya kawo da manzan Allah ya ce wanda zai wuce gabe wa mutane limancin sallah shine aqra'uhum likitabillah. Ya ce to magabata ba su fahimci wai wanda ya iya karatu ba kawai, domin cikin waɗanda karatun kawai suka haddace zamanin Annabi ba wanda Annabi ya sa limanci bayan bashi, Abubakar yake sawa. Ya rinka kama ganganu cewa Abubakar su da kan sun ce afqahuna. Ashe ma'anar su suna ɗauka wanda ya fi fahimtar addini, ba wai tsura karanta ƙur'anin ba. Jama'ar musulmi, lokacin da aka fara wannan matsalar, wallahi malam ni a nan na yi matuƙar mamaki, domin alhamdulillah a nan na san ina karantar da littafin Uluwa na Tarbiyatul Aulad, ya kawo maganganu game da tashi a karatu, kuma ya tsoratar game da barin 'ya'yan musulmi a madarisul ajnabiya ko kuma ma'ahad na atabshiriya. To ga abin da su suke nufi, su ga abin da suke nufi, ko shi Bakar Abu Zaidin cikin wancan littafi nasa. Lokacin da matsalar nan ta taso da muka je Maiduguri, tun da na dawo nake ta kallon abin, sai na tsaya na samu wani littafi bayan karanta sa, tarihin shigowar musulunci Najeriya, cewa birnin Kano an tabbatar da fiye da shekara 1000 akwai mutane na rayuwa a wurin.
A wannan lokacin da al'adunsu da ɗabi'unsu da tsarukan gudanuwarsu, har sun san su bulo na ƙasa su gini, su shiga ciki su zauna. Wanda sai na haɗa da wani ni tarihi da na sani, shekara 600 zuwa 7 Bature babu abin da ya sani na ilimi. Duk inda ka ga Bature bai san ilimi ba, inda na kimiyya ko fasaha ne, Musulmi suka ɗauka suka kai masa. Za ka yi mamakin maganar ai, za ka iya cewa Imamul Bukhari ai Bature ne ko? To amma wannan irin kimiyyar da fasahar Musulmi ne suka kai ta yankinsu. To a daidai wannan lokacin ni sai abin na rasa gane waɗannan wai ya suka gaza fahimtar waɗannan ilmumuka, ta ina suka taso. Lokacin da Musulmi suka ɗau wannan ilimin za su kai ma Turawa, don Turawa sun karɓi ilimin daga hannun Musulmi, wannan sai mai da Turawan suka zama Musulmi? A'a, dan ya birkice yanzu su Turawan sun samu ilimin, mu mun je za mu ansa daga wurinsu don mu karɓo asalin abin, wannan sai ya birkitar da mu kuma zama kafirai. To waɗannan watan fuskoki ni sai na ta kallon na ce to gaskiya abin da ya haifar da wannan matsala, wallahi tallahi jama'ar Musulmi da yawa matasa sun tashi suna karanta Alkur'ani, amma ba irin yadda magabata suka fahimci su karanta shi ba. Ba aya da za a yi ma mutum hujja da ita ba. Kuna jin maganganun da Malam ya faɗa a nan. A'a, wane ne ya riga ka fahimtar yadda kai ka fahimta a ayar? Allah dai Annabi ya saukar ma, kuma Annabi ya nuna Allah ya yarda da sahabbai kamar yadda nassin Qur'ani ya nuna. Sannan karnonin da manzon Allah ya nuna su ne suka fi, wanda ko da kana da fahimtar da za a ce daidai ce, to amma dai fahimtar da aka yi a wancan karnukan ai dole ta fitin da su da nassi ya tabbata sun fi. Ballantana ƙa'ida ta Ahlus Sunna, musamman masu ban manhaji na salafiya, duk ayar da ka kawo je ka ayar Ƙur'ani ce, amma wa ya riga ka fahimta abin da ka fahimta a ciki? Wannan shine turki ko kuma ita ce igiya da za ka ɗaura duk wanda zai ruɗa ka a addini. Saboda haka ya jama'a, ya ku taron matasa, alhamdulillahi a nan Zaria wannan da'awar dai kamar ma dai mu Allah bai sa mun santa ba, dan za a karaɗa gaba ɗaya garin nan a ce ka nuna mutum ɗaya ba za ka nuna shi ba. Ban ce wai babu ba, amma ni ban sani ba. Wannan ya sa abubuwan nan ni da na ta kallon su da kuma yadda na ga mutane sun tsaya, sai na ga wajibi ne mu gode ma Allah kan irin wannan abu da duk irin wannan matsalolin in suka taso, sai ga Allah ya bakin mutanen garin nan. Duk wata hayaniya in ta taso, ɗazun nake gaya ma wasu na ce ban fahimci hikimar kusan wata 3 in kun lura duk malam galibi in ya zo karatu sai ya ɗaɗɗako magana sai rinƙa yi. Ban fahimci hikima ba, ashe wutar rigima ce za ta taho. Sai ya zamana kafin su bayyana a san su, an riga an bayyana mu mutane su waye su, har kuma an bayyana aƙidarsu da yanda suke. Sannan mutane sun kyamatu daga su, suna bayyana to dama an san ko su waye. To wannan ya zama wajibi mai godiya ga Allah na wannan tunani da Allah ya sanya wa shi malam na saurin atakin abu kamun ya shigo ya ruɗa kan mutanenmu.
To
Mun gode ma Allah, kuma ina ga waɗannan su ne dai.
Na to gaskiya saboda Allah waɗannan bayanai na ji daɗin su ƙwarai da gaske. Daga ciki akwai abubuwa guda biyu da nake so in ba da ƙarfi wajen tsokaci. Abu na farko shine wato kaucewa game da karantar da ilimi na addini a bisa tarbiyyar salaf. Abinda matasa suka ruɗu shine waye ya haddace Ƙur'ani. A maganar da ka kawo ta Abdullahi dan Umar ya shekara 8 a cikin haddar Suratul Baqara. Na rantse da Allah ne zan iya haddace Suratul Baqara a cikin wata ɗaya, insha Allahu. To amma me yasa Abdullahi dan Umar sai a shekara 8? Ashe ba irin haddata ba ce, haddata zuƙu ce, fa zuƙu falan nazidakum, shine matsala. Yawa Yaya Abdullahi dan Umar zai shekara 8 yana hadda Suratul Baqara?
Balarabe.
Tsakani da Allah jama'a, sadda nake hadda Qur'ani kullum aya 50 nake haddacewa. To ashe kaga ko nace zan haddace Baqara a kwana nawa zan haddace ta? Duka duka a kwana 5 za ta haddatu. Ashe ba irin wannan haddace ta salaf ba kenan. Ashe waɗanda suka yi ta haddatar da mutane Alƙur'ani ne suka yi misleading. A yi haƙuri da wannan statement ɗin, suka kuskurantar da mutane game da hanyar da ta kamata a haddatar da Alƙur'ani. So ake dukkan aya da za a karantar da kai a tsaya a yi maka bayanin ta. Yanzu tafsirin Alƙur'ani ne muka ce zami. Tafsirin Alƙur'ani nan na ce zami ala tariqati salaf, ala tariqatil qudama. Tariqatu salaf, tariqatul qudama, tsayawa za a yi fici fici da aya. To amma tariqatul mutaakhirina so ake nan da nan a sauka, ba lallai a fahimta ba, ba lallai a iya komai ba. Amma abin tambaye shi ne, matasan salafiya ko matasan Ahlus sunna a shirye suke a karantar da su ilimi a bisa manhajiya ta Ahlus sunna? Ni ina cewa ba a shirye suke ba, sai dai sun ce insha Allah ne kadai. Abin da ya sa kuwa, idan ka ɗauko kana yanzu karatun Sahihul Bukhari muke a nan, ran da za mu yi muƙaddimar karatun sai da na ce za mu rinka bibiyar sharhohin Sahihul Bukhari da duk yadda ta kama, amma za mu fi ba da ƙarfi a Fathul Bari da Badruddin Al-Aini, Umdatul Qari. Idan aka zo a karanta hadisi ɗaya, hadisi biyu, in na buɗe sharhin sai ga wani ya sa kasala, shi ya ƙosa ne a ci gaba da hadisan kawai a maza a sauka. Ko kun fahimta jama'a? Yanzu ka zo ka ce misali yanzu a Darul Hadith yanzu ɗaliban ba fara musu karatun Alƙur'ani ba, me yasa? An aka ce za a fara, za a bi tariƙa ne ta ƙudama. In aka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi, ba mamaki wannan jumlar guda ɗaya ta'awuzi ko ba mamaki mai wata guda ana fici-fici da ita. A ɗibi ilimi, a ɗibi tarbiyya, a koyi aiki, a yi aikin sannan a ci gaba. Amma in wani ya san cewa in an zo, na sassar da akwai aya ƙwaya ɗaya a wurin can da muka yi mata tafsirin ko kwana 17 ne wani watan azumi, ba na mantawa. Wasu daina zuwa suka yi, saboda in aka zo yau sai a ce aya zai maimaita, sai kuma ka ji ya hau wani sharhin daban, tunda shi aya dama tunda ya riga ya ji ta, to ba shi kenan ba, ya buƙata wannan. Ba haka ba ne. Wannan hanyar da aka ce za a karantar da mutane, asalin wannan tariƙa ta salaf wajen karantar da ilimi ta yi karanci a Najeriya. Waɗanda suka je suka koyo suka zo suka ce za su karantar da mutane, sai ga ɗaliban ilimi su ce, a malam na makarantar shi tuna an sauke Bulugul Maram, malam na makarantar shi tuna an sauke Mukhtarul Ahadith. Amma so ake a karantar da kai ka gogu dan kar a samu matsala irin wannan. Sannan ilmomin nan na usul mutane ba sa son su, su ne Malam Ja'far yake ishara ko da aboko din. Ba a son sciences, ba a son social sciences. Galibi mai mutane suke so, suna son abin da yake wu wu wu. Wato mutane sun roɗu da cewa da zaran ka haddace Alkur'ani ana ce maka malam, ana ce maka alarama, ana ce maka kaza. Don ko magana ce ta tayi sai a ce ya haddace Alkur'ani ne? Ai bai haddace Alkur'ani ba. Wannan abin yake ingiza wasu matasa duk su watsar da komai, sai je sai ta hadda Alkur'ani. In ya haddace Ƙur'anin kuma, madadin ya dawo ya koyi ilmomin da za su taimake shi wajen fahimta Alkur'anin nan, kuma an ɗora mishi girman kai cewa ai malamin da zai karantar da kai ilimin usulul tafsir din shi bai haddace Qur'ani ba, me zaka je wurin shi? Tsakani da Allah, haka ne ko ba haka ba? Wannan shine abin da ya dilmiyar da jama'a. Wannan kenan. Mu sake dawa matsala ta biyu da nace ina da mulahaza akai. Wannan aƙidar ta shigo garin nan, kamar yadda Malam Musa ya ce bai sani ba, amma mu da muke bacci da ƙwaya ido ɗaya to mun san tashi. Tunda bayanan da na rinka muku akan Maiduguri, ya aka yi na san halin da Maiduguri take ciki, ba zan san halin da Zaria take ciki ba. Ni an ce in yi listing ɗinsu da anguwanninsu duk na sani. Nan za mu darasi, muna tashi na yi magana sai wani yau text sai zagi ubana a nan, yan nan garin, yan nan abin nan. Muna yin darasi nan in ne magana su, ina tafiya wani lokacin da na buɗe wayata nan ya rubuto text ya zagi ubana akan wannan maganar da na yi. Yan nan garin akwai su, suna nan, mun san su.
Suna jin tarihi cewa Muhammad Yusuf, sai suka zo wai suna son kama kafa, wai a zauna, wai a yi musu bayani game da wai Muhammad Yusuf, wai yanzu suna son su san ko waye shi. Su suka gayyato shi garin nan ya wa'azi duka local government nan guda biyu. Ina gaya muku, I am very intelligent. Da gaske ran da na zo kaddamar da da'awa ɗin nan na ce muku na shirya, jama'a, ina nufin na shirya ɗin nan, akwai maganganu da yawa. Kana nan yanzu ran da na tashi zan yi tarihin ka, sai ka rena kanka, sai in baka da alaka da abin da muke son mai magana akai. Don haka wannan da'awar sun zo da ita garin nan, amma Malam Ja'afar ya yi analyzing, ya ce idan da'awar ta zo wurin da ake karatu, a guje take fita. A nan ɗin sun karɓe ta, amma ba ta yaɗuwa a garin nan. Kaduna suke tafiya tallanta da dakonta. Nan dattijon nan yake zama wanda yake zuwa daga Kaduna kullum ya zo sai ya yi ishara, sai in kawar da abin kamar bana ba shi fuskar ya yi magana. Cewa 'yan garin nan ne suke zuwa suna tara yaransu a Kaduna suna tsine wa Malam Abubakar Gumi albarka. In kuka lura, daga wata 5 zuwa yanzu, da wahala in zo in yi karatu ban kawo wani tarihi na Malam Abubakar Gumi ba. Ina kishiyanta waccan da'awan ne. Sai na lura ba a san Malam Abubakar Gumi ba ne har za a samu wani gaula ya zo yana zagin Malam Abubakar Gumi, ya ce wai Malam Abubakar Gumi ya ƙara rayuwar shi a banza, bai yi jihadi ba. A ina haka ce Malam Abubakar Gumi bai yi jihadi ba? Waye ya jihadi fiye da jihadin Malam Abubakar Gumi? Menene matakan jihadi a musulunci? Imani da ilimi, Malam Abubakar Gumi ya yi. Aiki da ilimi, Malam Abubakar Gumi ya yi. Yaɗawa da da'awar ilimi, Malam Abubakar Gumi ya yi. Malam Abubakar Gumi ya yi wannan, an karɓa ko ba karɓa ba? An karɓa. An tashi an yaƙi Malam Abubakar Gumi akan an ƙi karɓe? Ba a yi ba. Don me Malam Abubakar Gumi zai tashi ya ɗauki makami? To amma su da yake wawaye ne, abin da aka fassara musu jihadi shine me? A ɗauki makami. Me yasa ne laccar cewa jihadin Ɗan Fodiyo ba hawan daushe ba ne? Ba don in ruguza irin waɗannan tunanin ba. Su Turawa da 'yan boko cewa suke Ɗan Fodiyo na Bafulatani ne, shanun shi suka ƙare da kuɗi sai ya zautu, ya tashi yana ta bubbuge masu mulki Hausawa, yana dasa 'yan uwan shi Fulani. Don haka duk ƙasar Hausa ta waye gari ainihin ta zama 'yan uwan shi ne Fulani. Ƙaryar da 'yan tarihin boko suke cewa kenan. Su kuma 'yan Arabiya an aka tashi sai a ɗauko musu 1804 ɗin nan da Ɗan Fodiyo yaƙi, sai a ce ai Ɗan Fodiyo kawai yana zaune ne ya tashi kawai ya ƙaddamar da jihadi. Sai muka ce Ɗan Fodiyo matakin farko imani da ilimi da aiki da ilimi da yaɗa shi. Abin Ɗan Fodiyo yake kenan. Sai aka ce a tashi a kashe shi a yi kaza, shine ya tashi ya kare kanshi. Ya tashi ya kare kanshi ko ya ci gaba da karantarwa. Shin jama'a, wannan bayanin na yi shi ya fi shurin masaki ko ban yi ba? Me muke ta ƙoƙarin mutane su fahimta? Su fahimci mu muke cewa za a yi jihadi, mu muke cewa ayoyin jihadi, amma sai mu ce me ma'anar kaza, me ma'anar kaza, me ma'anar kaza. Don haka da'awar ta shigo nan garin, amma bata samu wurin zama ba ne. Kuma daga cikin abubuwan da suka taimaka mata ta shigo nan garin ba irin abubuwan da suka taimaka mata ba ne a wani garin, saɓanin yadda ake zato. Shine a wasu garurukan zaunar da mutane ba a karantar da su, a wasu garurukan matsalolin zafin kai da makamantan haka. A nan garin matsalar farko da Malam Ja'afar ya yi ishara ta Muhammad Yusuf ita ce ta taimaka waɗanda suka ɗauko dakonta suka ɗauko dakonta. Shine me? Neman shahara. Sun yi sun yi a sansu, so suke sun yi sun yi a sansu. Wani daga cikinsu ya taɓa cewa ya za a ce wai duk gari mutum ɗaya ake jin labari? In ka je Fatakwal sai a ce wai ka san Albani, in ka je Sokoto sai a ce ka san Albani, in ka je Wukari sai a ce ka san Albani. To ya za a ce su ɗin nan ga su su ne 'yan asalin gari, waɗannan kuma 'ya'yan baƙi ne, ya za a ce su aka sani? Waɗannan su ne haƙa'i game da al'amuran nan. Don menene mun yi bayani dalla-dalla akan halin da Maiduguri da wasu wurare suke, me yasa ba za mu bayyana a nan ba? Amma Malam Musa bai sani ba, amma mu mun sani. Hassada ce wai suke gani, kuma sun manta cewa Albani ɗin ba shi ya dasa kanshi ba, Allah ne ya dasa shi. Sannan wata tafiya ce mai tsawo ya shawo kafin haka, ta shekaru nawa, aru arun shekaru, wadda waɗannan shekarun kai kuma a cikin wata 3 ka zo ka ce kana son ka samu shortcut. Shine matsalar. Sai kai haƙuri, kai kuma naka lokacin ya zo. Don haka babu shakka wannan ta zo nan. Kuma daga cikin 'yan nan garin akwai waɗanda suka tafi Maiduguri. Daga cikin 'yan nan garin akwai waɗanda su aka sa suke monitoring movement ɗinmu fa gaba ɗaya. Ba abin da ba mu da shi a hannunmu game da su.
Don haka na ce da ido ɗaya mu muke bacci, wannan kuma Hausa ce. Allah Maɗaukakin Sarki ya kiyaye. Malam Aminu Gwandu, ka yi wata magana wadda ka ce ka gani a ofis ina, ba shakka da hannuna na rubuta wannan cewa Muhammad Yusuf yana jin Fulatanci gar. Wato ni shi a cikin kaset ɗina, in ba ku manta ba, na faɗi haka. Shi ya shaida min wannan kalmar. Wani lokaci daga cikin lokutan da muka taso daga nan makarantar ka nan garinka, ina ne, Damagun, za mu tafi Maiduguri a cikin Starlet ɗita. Shi yake tuka Starlet ɗin a lokacin, ni ina gaba. Shi yake cewa ai an haife shi a tsakiyar Fulani ne, don haka yana jin Fulatanci gar. To amma kuma ni ba ya yaranta Fulatancin ba. Eh, yau wato kaga ga malamin nan ma ya ce muna tare a mota a lokacin, haka yake. To jazakumullahu khairan. Malaminu, kafin mu wayo gare ka, saboda ba mu son lokaci ya ƙure, kaset ɗin nan na Malam Ja'far bai shiga cikin wannan kaset ɗin na biyu ba. A ɗan tsahirta mana kaɗan, insha Allahu ta'ala za mu saurari kaset ɗin nan, sannan mu saurari kalmomin ƙarshe da muke so Malam Hudu ya bamu, sannan kai sai ka ainihin cike mana da addu'an nan taka mai ƙarfi, insha Allahu ta'ala.
Wato kiran mutane zuwa ga fita daga aikin gwamnati da kuma zuga samari cewa su yi wa karatun boko. Allahu alaihi. Mu tattauna a kai yanzu shine sabubban da suka sa waɗannan al'amurra suka kunno kai bayan da babu su. Wato kiran mutane zuwa ga fita daga aikin gwamnati da kuma zuga samari cewa su yi wa karatun boko tawaye, da kuma kira da cewa duk wanda ya yi boko din ko kuma yake aiki a gwamnati ya zama kafiri. Waɗannan ababai ne da ba gina su akan hujja ko dalili ba. Babban abin da ya haifar da su a iya nazari na, na farko abin da ake kira hubbun zuhur, wato san shahara, da yadda mutum da da'awar malanta ya kawo wani bakon abu a cikin al'umma ya zama abin yayatawa a cikin gari, abin tattaunawa, sai wannan abin ya zama ya sa shi ya shahara, an san shi abin ne da kawai. Abu na biyu, illatul ilmi aw adamu, ƙarancin ilimi ko kuma rashin sa gaba ɗaya. Ka samu mutum baya da ilimi kuma yana son ya tattauna akan matsala, ko kuma yana da ilimin da bai taka kara ba ballantana ya karya, amma tare da haka yana so ya kutsa kai ya yi bayani cikin manyan matsaloli waɗanda manyan malamai ma ba sa yin gaggawar yanke hukunci da kansu har sai tun tuntuɓi masu ilimi 'yan uwansu, sun haɗa ra'ayoyi da juna, sun tara dalilai, domin abin da za su faɗa yana da alaƙa da makomar al'ummar su ko a duniya ko a lahira. Abu na uku, abin da ake kira albad'u bil furu'i qabla tahqiq al usul, wato mutum yayi wa ilimi kutse, a madadin ya fara shi daga matakin ƙasa sai ya tsallan baɗake ya ƙetare ya je ya kamo manyan matsaloli na sama wanda sun fi ƙarfin tunaninsa, sun fi ƙarfin ƙwarewar da yake da ita a rayuwa, sun fi ƙarfin bincikensa, sun fi ƙarfin saninsa. Domin dukkan mutumin da yake mutunta ilimi, to babu yanda za a yi yana da matakin ilimi na firamare ya ce zai tattauna akan abin da 'yan jami'a suke tattauna a kai. Ko mutumin da yake yana karatu a ƙaramar sakandare, wato junior secondary school, sannan ya ce zai tsoma baki a cikin malamai na jami'a kan wata matsala ta ilimi da bincike a kai, wanda ganganci da shishigi babu abin da ke kawo wannan. Sannan abu na huɗu daga cikin sababban da suke kawo wannan, galibi daga cikin samarinmu dama gajiyayyu ne, kasalallu ne, ragwaye ne waɗanda ba sa son karatun nan na zamani. Sai aka yi sa'a wani ya zo ya yi musu fatawar haramcinsa. In ka ƙyale su su kaɗai, dama za su gudu. Babban abin da ke ba da shaida akan haka, ta yadda idan ɗalibanmu sun je jami'a, galibi sukan sami ilimin da ya fi kowanne araha ne su karanta. Kaɗan ne waɗanda suke karanta abin da ya shafi sciences, kaɗan ne suke karanta abin da ya shafi technology, kaɗan ne waɗanda suke kutsa kai cikin waɗansu manya-manyan ilimomin da duniyar ilimi a yau ta fi dogaro da su wajen gudanar da harkokin rayuwa. A madadin haka sai mu je mu tare a kan languages, wato Hausa, Arabic, Islamic studies, ko mu je mu tare a business admin. Shi ne za ka ga ɗaruruwan mutane cikin matasanmu, domin ilimi ne.
Da injiniyanci da sauran ilmomi masu tsada, to dama suna da wahala a wajen mutanenmu. To sai aka dace kuma gashi wani ya zo ya ba su fatawar yin hakan ma haramci ne, shikenan sai suka yi ƙoƙarin kare wancan ragwancin su da fatawar da mai fatawa ya ba su, suka sulale suka gudu. Dama can akwai zuciya ta ragwanci da karaya da targaɗe a tattare da su. Sannan kuma abu na biyar daga cikin abubuwan da suka kawo mana irin wannan tunani a yaɗa shi a tsakankaninmu a yanzu, kamaceceniya da juna da kama hannun juna da taimakekeniya da juna tsakanin waɗansu ɓata garin cikinmu da kuma abokanan adawar. Sanin kowa ne cewa waɗanda muke zaune da su a cikin wannan ƙasa sun riga sun shallake mu a karatun boko tun lokaci mai tsawo, a ilimin zamani tun lokaci mai tsawo, saboda dalili na Turawan mulkin mallaka da suka mallaki ƙasar mu. Sun yi shekaru kusan 100 a kudancin ƙasar nan kafin su keto arewa. To wannan ta sa mutan kudu suka fi mu ilimin zamani da rata mai yawan gaske. To sai kuma yanzu a shekarun ƙarshe muka fara ɗan tasowa, muna yunƙurowa, kuma sun san yadda muke da yawan al'umma, kuma idan aka samu masu karatun suka yawaita a cikinmu, to maganar a bautar da mu ko a mayar da mu ci ma baya a wannan ƙasa ba za ta tabbata ba. To amma idan aka yi ƙoƙarin raunana mu ta hanyar da kuma za mu iya amsa, domin inda wani kafiri ko wanda ba musulmi ba zai fito ya zo ce mana musulmi ya karatun boko haramun ne, to dandanan musulmi zai gane cewa wannan makida ce. Amma idan suka sanya wani a cikin mu musulmi ya wakilce su, ya yi magana a madadinsu, kuma ga shi yana cikin mu yana furta kalmar shahada, zai iya jan wata aya ko ya ja wani hadisi ko da bai fahimce shi ba, to kaga wannan sai ya sa mu yarda da shi, mu aminta. Shi a cikin rigarsa musulmi ne, amma abin da yake aiwatarwa yana wakiltar abokanan adawar mu ne. Domin a halin da muke cikin zuwa a wannan ƙasa, dukkan wani wanda yake lura da abin da ke zuwa ya zo ya san cewa duk inda ka ga mutum boko, mutum 10 gogaggen yan boko, gogaggu da suke da kwarewa, in dai za a haɗa ƙasar ne gaba ɗaya, to zai iya tararwa cewa tara ba musulmi ba ne, ɗaya ne cikin musulmi. Duk inda ka kwararren likita, duk inda ka kwararren injiniya, duk inda ka kwararren masanin shari'a, za ka iya samu cewa wato ainihin adadin waɗanda ba musulmi ba ya ninninka na musulmi. To wannan fa shine matsalar da muke ciki, ko da an tsaya a haka. To kuma sai aka zo aka biyo ta bayan gida, aka ƙetaro mana katanga da wannan fatawa da bata cikin mu al'ummar musulmi. To kaga kenan inda muna da kaso 1 wato ainihin cikin 10 na masu ilimin zamani, yanzu wannan zai ragu ya koma kaso 1 cikin 100, wanda wannan wani abu ne da za a iya yin amfani da shi nan da shekaru 10 ko 15 ko 20 masu zuwa a yaƙe mu, a mayar da mu kura baya sama da yadda muke a halin yanzu. Sannan abu na shida daga cikin sabubban da suka kawo wannan babbar matsala, wato ainihin ƙarancin ikhlasi ko tsoron Allah. Domin dukkan mutumin da yake da ikhlasi ko tsoron Allah da kyakkyawan niyya, yana yin da'awa ko karantarwa don addinin sa ya ci gaba, to ya san cewa in ma mun sallama cewa karatun boko matsala ne, to baya ɗaya daga cikin manyan matsalolinmu. Akwai matsalolin da sun fi wannan girma da su ya kamata mai hankali ya fara yakar su. Yanzu ana misali, dukkan wani babban birni daga cikin biranen mu musulmi, idan ka ɗauki garin Maiduguri, idan ka ɗauki Bauchi, idan ka ɗauki Kano, waɗanda suke da shaharar musulunci, ba yanda za a yi ka fita daga garin ka ci kilomita 50 ba ce sai ka samu wani wanda ke ko dai musulmin da bai iya karatun Fatiha da zai sallah da ita ba, bai karanta juzu amma ko wato ainihin daga sabbi isma rabbikal a'la zuwa kasa ba, wanda da waɗannan surori ake sallah, ko kuma ka samu ba magujan da ma shi bai karɓi addinin musulunci ba. Fitar ka daga Kano ba za ka ci kilomita 50 ba sai ka tarar da gidan maguje. Haka in ka fita daga Bauchi sai ka tarar da gidan maguje. Haka in ka fita daga Maiduguri, ko baka samu ba maguje ba, to ka sami dan cilanin Kiristan da ko kuma ɗan asalin jihar da ba musulmi bane ba, wanda wannan ne ya kamata mu mayar da hankali wajen kiransu zuwa ga addinin musulunci, da musulman da ba su karanci addinin ba mu fahimtar da su. To amma labarin wane wanda ya gagaruwa ne, amma daga lokacin da ka zo ka kawo wata bakuwar matsala ka watsa ta a cikin gari, to wannan sai baka lasisi da dama ta yaɗuwa, ana tattaunawa da kai a dukkan wurin tattaunawa. To waɗannan su ne hakikanin sabubban maganin waɗannan yayan uwa musulmi zai tattaru ne cikin al'amura kamar haka. Abu na farko, wajibi ne game da malamai waɗanda suka karanci addini karatu na hakika. Wani ya yi shekaru 20 yana karatu tsakanin karatun Alkur'ani ko hadisi ko tafsiri ko.
Fiqh ko harshen Larabci. Wani ya yi karatu, wani ya shekara 25, wani shekaru 30, wani sama da haka. Da ɗaliban ilimi waɗanda suke da kakwarai masu hazaƙa da fasaha, irin waɗanda sun yi karatu ɗin na fi sabilillah a gaban malamai, sun sanya littafi daga farko har ƙarshe sun karance a fannonin ilimi daban-daban, ko waɗanda sun yi karatu sun kai mataki na jami'a har suna da digiri ko masters ko ma PhD. To wajibi ne akan ire-iren waɗannan dattijan cikinsu da 'yan tsaka-tsakiyar cikinsu da matasan cikinsu su tashi tsaye a haikan wajen karantar da mutane hakikanin addini, domin bayan da za a yaɗa irin wannan fatawa ta boko haramun ne, shiga aikin gwamnati kafirci ne, ta samu karɓuwa sai a wurin da jahilci ya kaka gida. Duk wurin da ake da wayewa da kuma wadataccen ilimi, babu yadda za a yi wannan fatawa ta samu gindin zama. Babban misali, ɗauki wurare waɗanda suke da ilimi da yaɗuwarsa da kuma yaɗuwar ɗaliban ilimi masu ƙwazo a wannan ƙasa, za ka samu wannan fatawa ko ta je to za a koro ta waje. Amma duk inda aka samu ilimin ya yi karanci tsakankanin matasa, ko ga masu ilimin amma karantarwar ta yi karanci, to dole ne a samu ire-iren wannan fatawa ko wanda ta fi ta muni ma, wato ainihin ta zo ta yaɗu a nan gaba. Sannan abu na biyu, wajibi ne wato ainihin ga su jami'an tsaro da suke sa ido kan abubuwa da kaje su zo su fahimci cewa wannan wata babbar fitina ce wanda ya kamata suna bin diddiginta, suna kuma ƙoƙarin ɗauka mata matakin da ya dace da ita. Ba na nufin kisa ko ɗaure ko wani abu makamancin haka. To amma jami'an tsaro ne mutanen da suka fi kowa gano hanyar da za ta wanzar da zaman lafiya a cikin ƙasa, wanda ba za su ƙyale wata wuta tun tana 'yar kankanuwa yadda za a iya bushe ta da baka ta zo ta ci gaba da ruruwa ba, har ya kasance ta kai girman da in ma ka kawo motoci uku na ruwa ka zuba mata ba za ta mutu ba. Ina ganin akwai rashin hikima a cikin wannan. Sannan kuma abu na gaba na uku shine su mutane waɗanda suke ba su yi karatun addini ba ko sun yi shi sama-sama, su sani cewa wato ainihin addini ba amana ce. Kuma dukkan wanda zai fatawa ya cewa mutane haramun ko halal, ya sani ba yana magana ne a madadin Allah, yana magana ne a madadin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya san menene abin da ya sanya hannu a kai a madadin Allah, domin kamar yana yin sayin ne ko sanya hannu ko sigineta a madadin Allah. Al-Imam Ibn al-Qayyim a cikin littafin sa Ilamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin ya bayyana haka karara, wanda yake nuna yin fatawa ka ce kaza ya halatta ko haramta, to fa kana magana ne a madadin Allah, wato ba wai kana magana ne a madadin kanka ba. To kasancewa shin abin nan da kake magana akan sa madadin Allah, Allah ne ya tura ka? Kai ba manzo ba ne ba. Shin ka karanci wata magana ta manzo, ka tattara matsaloli na addini akan haka? To idan har ya kasance ɗalibin ilimi zai tsarkake niyya tsakaninsa da Allah, ya bi diddigin matsala a ilmance kafin ya faɗe ta, to na tabbatar wannan ɗaya ne daga cikin abubuwan da zai magance ita kanta wannan matsala. Su kuma gama garin mutanen da bi suke yi, to ba su ne fa za su yi hukunci ba su ce wani malami ne, wani jahili ne, don su ba su da ilimin da zai sa su su yi wannan hukuncin. Duk abin da za su yanke na hukunci, to za su yanke ne a matsayin zato, a madadin wato a matsayin shaci faɗi, amma ba a matsayin abin da suke da tabbas wato ainihin a kansa ba. Sannan kuma abu na ƙarshe da ya kamata ku sani shine, wanda ma bai sani bai sani, shi wannan bawan Allah da yake yaɗa wannan fatawa, shekarun nawa a cikin rayuwa? Sannan da mai da mai yayi karatu a wajen malamai? Sannan wani littafi da wani littafi ya karanta? A birnin irin Maiduguri, na tabbatar in zai wa kansa adalci, ya tabbatar akwai wanda suka fi shi ilimi, akwai wanda suka fi shi tsoron Allah, akwai wanda suka fi shi gudun duniya, akwai wanda suka fi shi kishin addini. To ta yaya aka yi ba su fahimci shi abin da ya fahimta ba? A gari irin Maiduguri, na tabbatar akwai wanda yake kansu ɗaya da shi ta fuskar ilimi ko tsoron Allah ko takawa. To ta yaya aka yi ba su fahimci irin abin da ya fahimta ba? Adadin waɗanda za a ce sun ɗara shi cikin malamai su suka fi yawa sama da adadin wanda ya fi. Sannan adadin waɗanda suke kansu ɗaya, tsare kunsa ne, sa'o'insa ne a fagen ilimi, su suka fi yawa sama da wanda za a ce ya fi su. Ina ganin baya daga cikin adalci ya ɗauka dukkan malaman da ake da su jahilai ne, shi ne ya fahimci daidai, sawa'un waɗanda suka fi shi ko waɗanda suke sa'o'insa. To ba ma wannan ba, ya ɗauka cewa manya-manyan malamai da duniyar ilimi ta aminta da su, irin su Sheikh bin Baz, irin su Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani, irin su Sheikh Salih ibn Uthaymeen da sauran manyan malamai, ko a ƙasar Saudiya ko a Egypt da sauran wurare, ya ɗauka cewa duk waɗannan jahilai ne,